Awa masoyiyata, ki yi haƙuri ki fuskance ni mana. Ni na gaya miki duk irin waɗannan bidiyoyin ba na tare da su. Kuma ta ya za a ce mun je gurin fati kina rawa ina rawa? Ai ina ganin wannan kamar bai dace da tsarin addinin musuluncin mu ba ko?
Ni fa a gaskiya na fuskanci so kake na ji kunya a wajen ƙawayena. Don na riga da na faɗa musu fa.
Ba haka ba ne. Kin san tun farko na faɗa miki cewar ni ba na yin rawa. Kuma ina ganin bai kamata a ce ba na rawa yanzu in zo in yi ba.
Ni fa na zata da wasa kake.
To yanzu gashi kin tabbatar ba da wasa nake ba, da gaske nake.
Yanzu kenan me za mu yi don Allah in ba mu yi fati ba?
Ina ganin kawai mu yi walima. Sabida hakan shi ya fi dacewa da tsarin addinin musulunci.
To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Amin, har kin sa na ji daɗi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam.
Dan Allah tambaya nake, wace ce Zainab?
Ni ce Zainab. Allah ya sa lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi. Kawai dai ina so za mu ɗan yi wata magana da ke ne.
Ok, da Allah minti ɗaya.
Kar ki damu, dama ni sauri nake yi. Bara mu ba ku guri sai ku tattauna. Na baki lafiya.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne.
Hajara, dan Allah dan Annabi, ki gaya mata cewa ta rabu da ni, ba na buƙatar ta. Ta fita daga sabgata, in ba haka ba ne kuma wallahi zan mata wulaƙancin da ba taɓa gani ba a rayuwarta.
Abdulmalik, ni ma na yi na yi da ita akan ta rabu da kai. Ta ƙi ta haƙura saboda ba a so dole.
Amma in ban da ita mahaukaciya ce. Na faɗa mata, na ƙara gaya mata ba na santa, ba na santa, amma kullum sai ta kira ni so tari.
Haƙuri za ka yi, Abdulmalik, ita ma ba laifinta ba ne.
To in ba laifinta ba ne, laifin wane ne?
Daga zuciyarta ne, ta kasa control ɗinta.
Ai kuwa in ta kasa control ɗin zuciyarta, kuma zan nuna mata yadda ake control ɗin zuciya. Zan nuna mata yadda ake ƙiyayya.
Ba haka ba ne Abdulmalik, kai ma haƙuri za ka yi, saboda duk wanda ya ce yana son ka ya gama maka komai.
Yanzu dai ba dogon magana na zo da ita ba. Saƙo ne na gaya maki, kuma ki sanar da ita cewa ta fita daga hanyata.
To babu matsala, zan gaya mata insha Allah.
To na gode.
Ni fa gaskiya har yanzu ban san me dalilin zuwanki wajena ba.
Magana ce akan tsohon saurayinki Abdulmalik.
Tsohon macuci ce zaki ce. Don wallahi har bana son jin sunan shi. In akwai namijin da ya taɓa karya min zuciya na, to Abdulmalik ne.
Wannan haka yake. Ni ma haka ya rugurguza min tawo zuciya.
To amma me dalilin zuwa gurina?
Ɗaukar fansa. Na zo ne ma haɗa hannu ni da ke. Mu rugurguza shi kamar yadda ya mana.
Ta ya kenan? Saboda yanzu kin ga bikina bai wuce saura sati 3 ba.
Kar ki damu. Ni na san inda za a yi. Ni dai burina kawai na samu haɗin kanki.
Amma menene hikimarki na shigo da ni cikin wannan magana?
Saboda so nake ma hargitsa shi kamar yadda mu ma ya hargitsa mu.
Ta ya kenan? Ok, to shikenan ba matsala.
Kar ki damu da wannan. Ni zan tsara miki dukkan yadda za a yi.
To ba matsala.
To shikenan. Na gode.
Siyama kenan. Na gaya miki kuma yanzu za ki fawwala wa Allah ba, kina tattare cikin matsala.
Hajara kenan. Waye gaya miki cewa ban fawwala wa Allah komai nawa ba?
Ba gaya min akai ba, kawai fuskanta haka na yi.
Ya aka kika fahimta?
Na ga ba irin shawarar da ban baki ba, amma kin kira ruwa da Abdul.
Hajara, ki ma kin san ina son Abdul Malik. Nayi na yi na manta da shi a cikin zuciyata, amma na kasa.
Haka ne Siyama, na fuskanci matsalar ki saboda na san zafin soyayyen da yake. Amma me amfanin baɗi ba rai?
Amma me kike nufi da hakan ƙawata?
Wanda kike yi dan shi bai ma san kina yi ba.
Haba Hajara, me yasa zaki ce haka? Bayan ke kanki kin san Abdul Malik ya san ina matuƙar son shi.
Ya sani, amma ai bai san kina wahalar da zuciyarki ba.
Ya sani. Kawai dai sai yanzu na tabbatar da cewa namiji ba shi da tausayi ko kaɗan a zuciyar shi.
Haba ƙawata, me yasa kika ce haka bayan kin san gaba ɗayan mu maza ne suka haife mu?
Na san da haka ƙawata. Amma ke kanki sanin kanki ne kin sani da ni ce Abdulmalik yake min irin wannan sa. Da tuni na tarsasa zuciyata ta karɓi soyayyar shi.
Haka ne, daman kin san mu mata mun fi maza rauni.
To yanzu ƙawata, mecece mafita a cikin wannan al'amarin?
Mafita kawai ki haƙura.
Ba zan iya haƙura da shi ba Hajara. Kawai dai ki samo mana mafitar amma ba wannan ba.
Zan yi ƙoƙarin haka, kar ki damu ƙawata.
To shikenan.
To yayi shikenan, sai mun sake haɗuwa.
Aha, sai an jima.
Murmushi tukwici ne, waye ya tantance
Abdulmalik, abin da nake so da kai, aure shine cikan ɗa namiji.
Na'am Hajiya. Gaskiya ne.
So nake cikin wannan watan ka nemo wacce za ka aura. Idan kuma ba haka ba, zan aura maka duk wacce na samu.
Hajiya, dan Allah karki ce haka. Saboda ba na son ɓacin ranki.
Ba ka son ka ɓata min rai, amma kuma kana son ka yi abin da raina zai ɓaci ko?
Ba haka ba ne Hajiya. Ina ƙoƙarin na ga na samo wadda ba za ta ba mu matsala ba.
Dakata. Na fuskance ka, kakanka ta riga da ta shigo ka gaba ɗaya, sai abin da kake so shi za ka yi. Ko? To ni ba za a yi haka da ni ba.
To Hajiya, ki haƙuri. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin hakan.
Daga zuciya ba
Allah ya sa ka yi mai kyau.
ga idaniya ita ba ta san bako.
Assalamu alaikum.
Wai ke wace irin mahaukaciya ce? Tunda kika kira ni kika ji ban ɗaga ba, ai sai ki haƙura. A'a.
Malam Abdulmalik kenan. Kullum haka kake faɗa min. Babu ranar banza da zan kira ka da ba za ka gaya min wannan maganar ba.
Kin ga ki faɗa min abin da yake tafe da ke kawai. Domin akwai abin da fi muhimmanci game da wannan maganganun naki.
Allah sarki. Ni kuma kaga yanzu bani da wani abu mai mahimmanci a rayuwa wanda ya wuce na ji muryarka.
Wannan kuma ke ya shafa ba ni ba. Idan babu abin da zaki iya faɗa, ina jin zan iya kashe wayata ko?
To ban gama ba. Daman ina so na gaya maka wata magana. Ina so mu haɗu da kai yau da yamma. Saboda ina da wasu maganganu da nake so mu tattauna ni da kai kuma masu mahimmanci ne.
Kin ga dakata ki jin gaya maki. Dan Allah dan Annabi ki rabu da ni, soyayya ce na ce ba na yi. Dole ne?
Baka so na, sai kuma ni gashi Allah ya jarabce ni da son ka. To ya kake so kenan in yi? Wannan tambayoyi ne da ya kamata a ce mun bawa kanmu amsa. Amma sai ka bari har sai mun haɗu da kai tukunna.
Na ji na amince, amma ki sani wannan haɗuwar da za mu da ke ita ce ta ƙarshe.
Baka da matsala in dai har zaka iya juran abubuwan da zan gaya maka shi.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne,
Aikin banza aikin wofi.
murmushi tukwici ne, waye ya tantance wanda shi yake zaune.
Ina jin ki. Ina so ki faɗa min abin da ya sa, ko in ce ina so ki faɗa min dalilin da ya sa kika janyo na wannan wurin. Saboda na gaya maki wannan haɗuwar mu ita ce ta ƙarshe da ni da ke a wannan wajen.
Kar ka damu, idan har ka ɗauka hakan, to hakan ne, ban da matsala.
Ina jin ki, ki gaggauta duk abin da za ki gan ki gaya min, saboda akan hanya nake.
Wannan maganar ba ta fatar baki ba ce. Saboda da na yi amfani da hakan amma kwata-kwata bai min amfani ba, don haka yanzu bana buƙatar hakan. Ka gane waccan? Abdulmalik, ka san wannan?
Ai wannan Zainab ce.
Abdulmalik kenan.
Na'am Zainab.
Zainab, za ki iya tafiya, mai magana da ke daga baya.
Okay.
Siyama, a ina kika san Zainab?
Ka yi mamaki ko? To bara ka ji na faɗa maka. Zainab ƙawata ce kuma aminiyata ce. Na san duk kalar ka tobarar da kuka yi kai da Zainab tun daga rayuwar makaranta har izuwa gamawa.
Haba Siyama, menene amfanin duk wannan tono-tonon?
Amfanin shi guda ɗaya ne Abdulmalik tak a gurina, ba shi da wani yawa.
So nake kawai ka amince ka aure ni.
Ina so ki sani ba zan taɓa auren ki ba. Domin ba kya ɗaya daga cikin uwar da nake so ta zama uwar 'ya'yana.
Lallai Abdulmalik, kai har kana da bakin da zaka faɗa min wannan kalmar? Ai ni ya kamata a ce na faɗa maka wannan, amma ba kai ba. Domin sanin kanka ne, ka san na san dukkan kalar abin da kuka aikata kai da Zainab, amma ni ban karaya ba. Na ce a hakan kai nake so ka zama uban 'ya'yana.
To na ji, dan Allah dan Annabi ki fita daga sabgata. Saboda ba na son ki, dan Allah dan Annabi ki fita daga sabgata a rayuwa. Daga yau kar ki sake tunanin kin san ni a rayuwa.
Shikenan, kar ka damu, amma wallahi ka tabbatar da cewa dukkan abin da ka aikata zai isa ga mahaifiyarka.
Gaskiya Siyama bai kamata a kiwa Abdulmalik haka ba, shi fa so ba hauka ba ne ba.
Wannan abin da na mishi shine kaɗai mafitar tabbatar da soyayya ta tare da shi.
Ke fa muka yi magana da ke, na ce miki zan samo miki mafita akan wannan magana.
Na ma hutashe da ke, ba ma sai kin samo mana mafita ba, ni na riga na samo wa kaina mafita.
Na ji kin samo mana mafita, amma ina so ki sani wannan ba halartacciyar mafita ba ce face gurɓatacciya.
Ina so ki sani Hajara, babu abin da ba zan iya yi domin tabbatar da soyayyata da Abdulmalik ba.
To ina so ki sani in har ta kwaɓe miki kada ki sake ki neme ni.
Haba Hajara, wai me yasa kike cewa haka bayan kin san ke kaɗai ce kawar da nake alfahari da ita?
In dai haka ne, me yasa har kika aiwatar da abin da babu shawarata a ciki?
Saboda na san idan na faɗa miki ba za ki taɓa bari na in aiwatar da abin da nake so ba.
Haba Siyama, ina so ki sani cewa shi so ba hauka ba ne ba.
Wai me yasa Hajara kike so ki dinga jifana da munanan kalamai akan wannan al'amarin ne?
Haka ma za ki ce? Daga yau kada ki ƙara zuwa min da magana Abdulmalik.
Malam Abdulmalik kenan. Kai wato ka maida ka ci banza kenan. Ai wallahi na ɗau alwashin duk lokacin da na kira ka ka ki ɗaga mun waya, na ɗau alwashin sai na rugurguza maka rayuwarka.
Haka ne, amma na san ki tuna cewa duk abin da ya faru da ke, kin san kaddara ce ko?
Ka san da cewa kaddara ce ka wulaƙanta ni bayan sai da ka gama biyan bukatanka. Kar ka manta fa ko wayata ka daina ɗagawa.
Haba Zainab, ba haka ba ne, ba na so a ƙara koma irin matsalar da muka samu a baya.
Ƙarya kake Abdulmalik, in da maganan ka gaskiya ne me yasa baka fito fili ka gaya mun ba?
Yanzu dai Zainab, dan Allah dan Annabi ki bar maganan nan, ki bar maganar Siyama, so take ta ƙara afka mu, so take ta wulaƙanta mu, so take ta wulaƙanta ni.
Abdulmalik kenan, ashe dai wulakanci babu daɗi. To bara ka ji in gaya maka, na daɗe ina jiran wannan daman kuma yanzu na riga da na same shi.
Dan Allah dan Annabi Zainab, ki yi haƙuri, ki manta da duk irin matsalar da ta faru, abin da ya faru a baya, ko nawa ne ni zan baki.
Dakata Abdulmalik, idan kana tunanin zaka ruɗe ni sabida kuɗi, ka sani ni ba kwaɗayayya ba ce. Sabida haka kar ka sake tunkara na da wannan magana.
To na ji, amma dan Allah wani taimako zaki yi min akan wannan al'amarin?
So kake ka san irin taimakon da zan maka?
Eh.
Irin taimakon da ka min a baya a lokacin da na kamu da sanka.
Daga zuciya baki ya kai sako.
Kin ji yanda muka yi da shi ko? Ya maida ni kwaɗayayyar kuɗi ce. Bai san ramukan gayya ce ta shigo da ni cikin wannan al'amarin ba.
Ai yayi tunanin ke lashi ce, shi yasa zaki muzarmi akan abin da yayi miki alƙawari. Shine kawai tunanin shi.
Shine dai kawai.
To kar ki damu, ina so ki bari gobe in Allah ya kai mu da safe za mu dira cikin gidansu. Idan muka je gidansu hakan zai sa mu ƙara hargitsa shi. Idan mun hargitsa shi hakan zai sa ya tabbatar da cewa idan har ya kuskura ya mana gardama to komai zai iya faruwa.
Gidansu kuma? Me za mu je mu yi a gidansu?
Ai baki da matsala, ki bar komai a hannuna, zan mana duk abin da ya kamata.
Gaskiya zan so in ga idanuwan Abdul a lokacin da muka dira cikin gidansu.
Ai abin ma ba zai burge ki ba har sai na dagula mishi lissafi, na haɗa mishi kitimarmara a wajen wannan hajiyar tashi.
Ai ni so nake ya gane Duk wanda ya wulaƙanta so, to shi ma zai wulaƙanta.
Wannan zancen naki gaskiya ne ƙawata.
Ni dai fata na kawai ki riƙe min amanan da na baki. Ina so ki sani na tura miki wa'annan bidiyoyin ne sabida amanar da na baki.
Haka ne, insha Allahu ba zan watsa miki ƙasa a ido ba. Zan yi amfani da dukkan yardar da kika yi min.
Kin san yanzu bikina saura sati 3. Middin wa'annan bidiyoyin idan suka fita, babu abin da zai hana a fasa bikina.
Haba ƙawata, kar ki samu matsala, ai in dai dan wannan ne baki da matsala ko kaɗan tare da ni.
To shikenan, Allah ya kai mu gobe.
Ni ma na gode ƙawata, Allah bar mu tare.
Daga zuciya baki ya kai sako.
Kin ji yanda muka yi da shi ko? Ya maida ni kwaɗayayyar kuɗi ce. Bai san ramukan gayya ce ta shigo da ni cikin wannan al'amarin ba.
Ai yayi tunanin ke lashi wani ce. Shi yasa zaki mu zarme akan abin da yayi miki alƙawari. Shine kawai tunanin shi.
Shine dai kawai.
To kar ki damu. Ina so ki bari gobe in Allah ya kai mu da safe za mu dira cikin gidansu. Idan muka je gidansu, hakan zai sa mu ƙara hargitsa shi. Idan mun hargitsa shi, hakan zai sa ya tabbatar da cewa idan har ya kuskura ya mana gardama, to komai zai iya faruwa.
Gidansu kuma? Me za mu je mu yi a gidansu?
Ai baki da matsala, ki bar komai a hannuna, zan mana duk abin da ya kamata.
Gaskiya zan so in ga idanuwan Abdul a lokacin da muka dira cikin gidansu.
Ai abin ma ba zai burge ki ba, har sai na dagula mishi lissafi, na haɗa mishi kitimarmara a wajen wannan hajiyar tashi.
Ai ni so nake ya gane duk wanda ya wulaƙanta so, to shi ma zai wulaƙanta.
Wannan zancen naki gaskiya ne ƙawata.
Ni dai fata na kawai ki riƙe min amanan da na baki. Ina so ki sani na tura miki wa'annan bidiyoyin ne sabida amanar da na baki.
Haka ne, insha Allahu ba zan watsa miki ƙasa a ido ba. Zan yi amfani da dukkan yardar da kika yi.
Kin san yanzu bikina saura sati 3. Middin wa'annan bidiyoyin idan suka fita, babu abin da zai hana a fasa bikina.
Haba ƙawata, kar ki samu matsala, ai in dai dan wannan ne baki da matsala ko kaɗan tare da ni.
To shikenan, Allah ya kai mu gobe.
Ni ma na gode ƙawata, Allah bar mu tare.
Daga zuciya baki ya kai sako. Ga idaniya ita ba ta san bako.
Nafisa, ki kwantar da hankalinki, ki saki jikinki nan, ki ɗauki nan gidanku ne. Kin ji ko? Ki daina sa kanki wai ki yi tunani ko nan ke baƙuwa ce, kin ji ko? Ba na so in ga kin zauna kin yi shiru sai ka ce baƙuwa a gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne.
To ka zauna mana, me kake kalle kalle?
Murmushi tukwici ne, waye ya tantance wanda.
Yawwa, gara ma da ka fito Abdul Malik. Wannan yarinya ita ce wacce nake gaya maka. Sunanta Nafisa.
Ai Hajiya dama na san ta wannan.
Ka san ta?
Saboda makarantar mu ɗaya da ita.
To alhamdulillah. Kaga tuwo na mai ne. To alhamdulillah, kaga abun ma ya zo da sauƙi tunda dama ka san ta.
Hajiya.
Dakata. Ba na son jin wata magana. Abin da nake so ku zauna ku daidaita kanku kawai. Na riga na gama komai yanzu. Abin da nake so da kai, wannan abin ba jimawa zai ba. Za a yi komai a gama. Ai ba na son wata magana. Wa alaikum assalam.
Ina yini?
Ina yini Hajiya?
Lafiya lau, ina gajiya.
Daga zuciya baki ya kai sako. Ga idaniya ita ba ta san bako.
Sai dai kuma ban gane ku ba.
Wallahi daman kin ga mun dan zo wucewa ne ta nan layin baya, shine sai buƙatar mu kewaye ta dan zagayo da mu, shine muka dan zo a dan taimaka za mu dan kewaya.
Allah sarki, ba ku da matsala. Ku kwantar da hankalinku. Nafisa, tashi ki kai su banɗaki ki raka su. Eh, ki kai su wanda akwai ruwa ɗin nan da yawa, kin ji ko? Sai kun fito.
So halitta ne, wani ya so ka hujja ne.
Allah sarki. Allah sarki, yara sun yi kyan kai wallahi. Kai kuma abin da nake so da kai, Ka zauna da kai da ita ku sasanta kanku, wannan abin ba daɗewa zai ba. Ba zai ɗauki lokaci ba, na riga da na shirya kafin nan in kawo ta gidan nan.
Shikenan Hajiya. Yanzu wannan yaran ya za a yi su min haka? Baki ɗayansu sun zo. Gashi hantar ciki na ma ta kaɗa.
Juriya bar shi bai gane hanya ba, kansuwa na ɗoki ba a san dalili ba. Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Ke ya sunanki?
Ni sunana Nafisa. Kefa?
Ni sunana Siyama.
Kefa?
Ni kuma sunana Zainab.
Wow, suna mai daɗi.
Kin gane? Dama mu muna nan baya ne. Kin ga yanzu muna so sai mu kulla kawance da ke yanda ko dan mu dinga ɗauke wa juna kaɗaici.
Na gode.
To shikenan, mu ma mun gode. Sai mun ƙara haɗuwa.
Ya ka tsaya kaman gunki? Ka zauna mana.
Wai ni in tambaye ki, ina suka tafi ne tun ɗazu ba su dawo ba, sun bar mu sai jiran su muke.
Kawai dai sun ce yanzu za su dawo, shi yasa ta ban mun wayar ta ce in jira ka anan.
Amma ta san cewa mun yi da ita za mu haɗu a nan gurin ƙarfe 3. Me yasa bata zo mun haɗu ba?
Ka yi haƙuri Ismail, ina tunanin tunda ka ga haka wurin yana da muhimmanci ne sosai.
Muhimmanci kuma? Kina nufin ni ba ni da muhimmanci a gurinta?
Ba haka bane Ismail, ina ga ta san da zaka zo ne shi yasa ta ce in jira ka.
To amma ai tana da lambar wayata. Me yasa bata kira ni a wayata faɗa mun za ta je wani gurin ba? In jira ta.
Ni dai abin da zan ce kawai ka yi haƙuri ka ɗan ƙara mata lokaci.
Ke?
Amma gaskiya ƙawata yau kin tarwatsa Abdulmalik.
Ai wallahi bara in gaya miki kaɗan ma ya gani idan har ba zai karɓi soyayya ta ba.
To yanzu kuma me shirin ki na gaba akan shi?
Shiri na na gaba shine zan nuna mishi wannan ɗan guntun bidiyon da kuka yi ke da shi. Na san idan na mishi haka zai gigita. Amma ya naga kamar maganan ta ɗan miki ba daɗi, kamar baki ji daɗin maganar da na faɗa miki ba.
Siyama, kin fa san biki na ya kusa. Ba kya tunanin fidda wannan bidiyos ɗin zai tarwatsa mun al'amurana?
Insha Allahu ba abin da zai faru, saboda shi kaɗai ne zan bari ya ga wannan bidiyon, bayan shi babu wanda zan bari ya ga wannan bidiyon.
Ba kya tunanin bayyana wannan bidiyos ɗin akwai ganganci a ciki?
Babu wani ganganci a ciki, ki kwantar da hankalinki. Ba abin da zai faru.
To ba matsala. Yanzu mu je, dan na san yanzu Ismail yana nan yana jira na, na fa san shi da zuciya.
Kamar tsohon kuturu.
Assalamu alaikum. Ya haƙuri masoyina. Wallahi kaga wani uzuri ne ya kama mu na ɗan raka Siyama wani waje.
Ke da Allah malama yi min shi. Kin gani fa idan biki shirya auren nan ba zan iya haƙura.
Me kake faɗa masoyina?
Sabida na ga take-taken ku gabaki ɗayan ku ba ku da gaskiya.
Haba Ismail, me kake cewa haka? Wai wani ganin me kake haka ba daɗin ji?
Saboda na fuskanci cewa duk abin da take yi kike hure mata kunya.
Haba masoyina, me kake gaya mata haka? Ƙawata ce fa.
Okay, goya mata baya kike yi? To shikenan. Bara mu bakki da ita in gani.
Masoyi, maso.
Rabu da shi na ɗan lokaci ne, in yayi ya gama zai huce. Samu gurin ki ki zaman ki.
Daga zuciya baki ya kai sako, Ga idaniya ita ba ta san bako.
Tabbas waɗannan yaran akwai ƙanshin rashin gaskiya a cikin lamarinsu. Dole ne in bi diddiginsu domin ba zan taɓa bari a yi min rufa-rufa ba.
Kai mutunci ne, murmushi tukwici ne. Waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye kanka ne, bai ɗau hukunci ba. To duniya kenan bata san gwani ne ba. Mara juriya bar shi bai gana hanya ba. Kansuwa na ɗoki ba a san dalili ba.
Hello? Kin ga da Allah ki rabu da ni, kar ki ƙara mun da cajin wayata.
Haba masoyi, ya za a yi ka tafi ka bar ni? Ka san dole zan shiga cikin wani hali.
Kamar yadda na san za ki shiga wani hali, kin san dole ne ma sai na shiga cikin wani hali.
To don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Ni ma ba a san raina siya mata jani muka tafi ba.
Amma kin san cewa mun yi alƙawari da ke, dan me za ki biye mata? Kuma kin san cewa in na zo na ga baki nan ba zan taɓa jin daɗi ba.
Ka yi haƙuri masoyi, wallahi ni ma ban so hakan ba.
To shikenan, babu matsala, ya wuce.
Na gode, to don Allah yau ka zo na ganka.
A'a, ba zan samu damar zuwa yau ba, ki bari kawai sai gobe.
Haba masoyi, ka yi haƙuri, don Allah don Annabi ka zo, wallahi ka san ina son ganin ka. Ka san fa ba mu gama tsare-tsaren bikin nan ba.
To babu matsala, zan shigo in anjima.
To, na gode, Allah ya kawo ka lafiya. I love you so much.
Kin ga malama, dan Allah ki je ki samu Hajiya, faɗa mata cewa ba kya so na.
Haba ɗan uwana, me yasa zaka ce haka? Bayan da ka riga ka san manya sun riga sun shiga magana.
Nafisa kenan, na kin san gwaraba da take kaina, da tuni kin haƙura da magana auren nan.
To shikenan, ina ganin babu matsala. Ka samu Hajiya kawai ka gaya mata.
Nafisa, kin san ba zan iya tunkarar Hajiya da wannan maganar ba, saboda kin san za a iya samun matsala. Amma na san in ke ce kika faɗa mata, na san ba matsala.
Gaskiya Abdulmalik, ba zan iya gaya mata wannan maganan ba.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifar da mi tai kama.
Baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Nafisa, ya na ganki haka kin yi tagumi?
Hajiya, bayan Abdulmalik ba ne ya ce baya so na in je in same ki in gaya miki. Gaskiya shi baya so ya aure ni.
Shi Abdulmalik ɗin da bakinsa ya gaya miki haka?